Wa barakatuh. Jama'a abokaina, 'yan uwana, barkanku da sake dawowa a cikin wannan channel tawa mai albarka. Barkanku da wannan lokaci. To jama'a, idan da za ku iya tunawa, a cikin bidiyo tamu da ta gabata mun tattauna akan print function in depth. Yawwa, print function in depth kenan, inda muka ƙara tattauna, muka kutsa a cikin print function, abubuwan da za ka iya yi da print function, ɗaya daga cikin behaviors na print function, har muka tattauna akan wasu argument, default argument or keyword argument wanda ake kira a cikin Python, muka tattauna akan su. Ok, a cikin wannan bidiyon dai za mu ci gaba daga inda muka tsaya. A cikin wannan bidiyo za mu tattauna akan waiting for user input. Yawwa, waiting for user input. Mun gani? Za mu tattauna akan waiting for user input a Python programming language kenan, waiting for user input in Python. Yawwa, abin da ake nufi ne shine yadda za ka ƙirƙiri program naka, sai ka ƙirƙiri variable naka, sai ka jira, maimakon ka ba ma shi variable ɗin value nashi, yawwa, take yanke. To amma ba za ka yi hakan ba. Ƙila wannan value ɗin baka san menene ake so a ba da ba. Yawwa, baka san menene ake so a ba da. Ka ƙirƙiri variable wanda yana buƙata a ajiye wani data a kan shi, to amma wannan data ɗin baka san exactly which data ba ake buƙata. To a nan kana buƙatar ka jira user domin ya saka ma data ɗin, tunda ba kai ake so ka saka wannan data ɗin ba directly. Yawwa, ba kai ake so ka bada lokacin da kake ƙirƙirar variable ɗin ba, kana ƙirƙirar shi ba ka bada value ɗin wannan variable ɗin, wannan memory space ɗin. Ƙila wannan memory ɗin ana buƙatan sai lokacin da shi program ɗin yana running ake buƙatan user ya saka wannan data ɗin. Yawwa, kamar misali ka zo ciccike wani form online misali, to wannan form ɗin ana buƙatan ƙila sunanka da duk sauransu. To lokacin da shi wannan programmer ɗin wanda ya ƙirƙiri wannan shi web application ɗin, lokacin da kake ya ƙirƙiri wannan form ɗin, to variables ɗin da ya ƙirƙira waɗanda za su riƙe sunanka, misali sunanka da duk sauransu, da email ɗinka da duk komai ma naka, to wannan variables ɗin bai ba su data ba directly, bai ba su data ba directly. Kawai ya faɗa musu cewa ya dai ƙirƙire, sai ya faɗi ma memory ɗin cewa wannan space ɗin muna jiran user ya sa mana bayanai. In ya saka mana, sannan sai mu ba sai a yi assigning wannan value ɗin a wannan memory space ɗin. Yawwa, to shine a nan ma za mu tattauna a kan su a cikin Python, yanda za ka karɓi wasu bayanai daga user a cikin Python. Yawwa, misali jama'a, kun gani, bari mu yi amfani da wannan program ɗin. Misali, my name variable memory location ne wanda ya riƙe mana value ɗin suna. Yawwa, to misali kun ga ina buƙatar in karɓi sunan ne daga user. Ina iya canza sunan shi variable ɗin. Misali in ce username. Yawwa, username. To kun ga username nan, tun daga sunan ma variable ɗin, ana nufin wannan input ɗin, wannan variable ɗin, data ɗin ba direct zai riƙe ta ba. Kun ga ba wai ni zan bashi ba a matsayina na programmer, ba ni zan bashi value ɗin da zai riƙe ba. Yawwa, muna buƙatar user ne ya saka. Yawwa, user muke son ya saka data ɗin. To kun ga a nan a Python akwai abin da ake ce ma input. Akwai wani input function. Yawwa, input function shi ma function ne kamar yanda print function yake. Kun ga da mun tattauna akan print function, to a nan za mu tattauna shi print ya fitar, shi kuma input ya ba mu dama mu karɓa. Yawwa, mu karɓa daga user. Shi kuma print ya fitar mana daga akan screen. To shine akwai input, misali input. Kun gani, shi ma color ɗin shi ya canza, alamun cewa shi ma wannan ne. Sai ka yi parenthesis haka, opening and closing bracket together a lokaci ɗaya. Yawwa, input, sai ka zuba tambayanka, Yawwa, tambayan da kake so ka ma user ɗin, misali kana so ka ce, misali enter your name ko kuma enter your username, enter your username. Yawwa, kun ga wannan tambaya ce aka ce enter your username. Jama'a, in kun lura na ɗan bada space nan, saboda idan tambayar ta fito, lokacin da Python zai yi tambaya, tambayar za ta fito, sai ta ɗan bamu space a nan. Kun san na ce maku wannan duka characters ne, space character ne, to shi yasa muka sa su a cikin string, muka sa su cikin quote, kun gani? Yawwa, saboda duk wannan character ɗin za mu yi aiki da su, za su iya fitowa kan screen baki ɗaya. Har space ɗin nan ma zai fito saboda mu ɗan samu space. Zan muku bayanin shi lokacin da muka yi running ɗin program ɗin. Yawwa, to kun gani, ƙila shekarun ma sai mu ce user age, user age. Kun ga kenan za mu karɓi shekarun user. To shi ma a nan sai mu ce input enter your age. To jama'a, kun gani, enter your age. To let's say a ce misali daman da username da kuma shekarun user ɗin kawai muke so mu sani, amma duka makarantar tasu mun san makarantar da suke. Yawwa, kowa yana AIU. Bari mu ce duka users ɗin suna AIU. To kun ga na shi ba sai mun canza ba. Yawwa, kun ga shi nan ba sai mun buƙaci user ya saka mana ba. To a nan sai mu ƙirƙiri variable ɗinmu da direct data ɗin shi. Let's say misali shi wannan akwai abin da ake cewa constant variable. To constant variable, wasu sauran programming languages ɗin suna da constant variable, amma Python bai da constant variable. In dai za ka yi aiki da constant variable a Python, shi kawai normal variable za ka ƙirƙira. Yawwa, amma inda wai za ka bambanta shi, shawarwarin da programmers suka bada, sai dai ka rinƙa yi aiki da capital letter. Idan variable constant ne wanda cikin program ɗinka, shi wannan shi za a yi ta aiki da shi, ba zai taɓa canzawa ba. Misali kamar nan sunan makaranta, muna dealing da ɗalibai ne. Wannan program ɗin mun ƙirƙire shi ne kan ɗaliban makaranta, kuma makarantar ƙila makaranta guda ce. Yawwa, to amma sunan ɗaliban da shekarunsu kowa yana da nashi daban-daban. Kowane ɗalibi da ya zo ana buƙatar ya saka sunan shi da shekarar shi, amma makaranta ba mu buƙatar wannan. To kun ga ba sai mun buƙaci input ba daga user, kawai muna iya saving variable ɗin directly. Misali yanzu nan a yanda programmer suka bada shawara shine a yi aiki da capital letters lokacin neman constant variable. To kamar misali yanzu tunda wannan sunan makaranta constant ne, kun ga sai mu ce haka, school name misali. Yawwa, to kun ga wannan tunda constant ne na yi shi in capital letter. Yawwa, wannan shawarar ta taso tun daga C++. In za ka yi constant variable, to shi a Python kana yin haka, to alamun cewa wannan constant ne, saboda duk programmer in ya zo, in dai ya iya programming, ya san duka duk wasu rules game da programming, to ya san me ake nufi da wajen. To kun gani jama'a, wannan inda kun lura lafiya lau za ka ƙirƙiri variable ɗinka yanda ka saba. Yawwa, sai ka yi equal sign, to sannan sai ka sa input. Yawwa, ka saka input, sannan sai ka sa tambayar da kake so ka yi ma user ɗin. Yawwa, abin da kake so ka ba shi umarni ya yi, ma'ana input, sai ka ce, sai ka yi tambaya a cikin string, a cikin quote za ka yi ta, ko single quote ko kuma double quote. Bari in yi na farko da double quote domin ku ga cewa ɗaya ne. Yawwa, kun gani? To shi kuma wannan tambayar ta biyu, kun ga na saka ta a cikin single quotes. Kar ku damu, za mu zo mu tattauna akan su sosai lokacin da muke tattauna akan strings. Yawwa, to shine tambayar mu aka ce ma user "Enter your username". Kaga zai saka mana username, yana sakawa sai a tura shi a yi assigning ɗin shi. Yawwa, sai a yi assigning ɗin shi zuwa wannan username ɗin. Yawwa, shine ake nufi da variable assignment. Yawwa, zai yi assigning ɗin shi zuwa wannan username ɗin kenan. An karɓa, ana karɓa sai a tura mana shi kan memory, a turo shi sai a aje mana kan memory mai suna username. Yawwa, to sannan abu na biyu, sai wata tambaya ta ƙara prompting, Ta yi prompt ta ce "Enter your age", ka saka mana shekaranka. To kana sakawa, shi ma nan sai a tura shi, tunda an ce da an karɓa sai ga equal sign, ana nufin username, memory space ne wanda yake da suna username. Sai aka ce zai ɗauki value daga user, wani zai saka value wanda bamu san value ɗin ba, amma ana sakawa sai a tura mana shi, a aje mana shi a shi wannan memory ɗin mai suna user age. Yawwa, to shi kuma school shi ma normal variable wanda kuka sani. To kun ga a nan kamar dai yadda na yi, dole in canza sunayen, saboda in na yi running Python zai ce ba babu sunayen. Misali yanzu wannan sunayen da kuke gani, tunda shi a programming dole sai ka faɗi suna. Kun ga yanzu wannan my age ɗin nan yanzu babu shi a duk cikin wannan variable ɗin nan. Yanzu da a ce zan yi aiki da shi haka ba tare da na canza sunan ba, Python zai bani error ne. Yawwa, zai bani error ne saboda ban yi declaring ɗin shi ba, babu sunan. Programming shi abinda ka faɗa min shi yake aiki da shi. To ta ya za a yi baka faɗa mashi wannan variable ɗin ba kuma sannan ka nemi aiki da ita? To kun ji. To nan kuma user age. Yanzu misali my school ɗin nan za ku ga in gwada running, saboda ban da variable my school, ban yi declaring ɗin shi ba, saboda in kun lura na canza sunan, balle a school name na maida shi. To yanzu idan na run ɗin shi, kun gani abin da yasa ya bani, kun ga na yi running amma bai bani error ba. Abin da yasa bai bani error ba shine layin farko, kun san program yana tafiya layi layi da ba kamar interpreted language. Interpreted language, ɗaya daga cikin bambancin interpreted language da compiled language kenan. Lokacin da kake running program ɗin, shi program ɗin ana executing ɗin shi layi layi zuwa layi, layi zuwa da misali line by line. Wannan daga wannan layin farko sai a yi executing layin na biyu, sai a yi executing layi na uku, yawwa, har a zo ga layi na biyar ɗin nan. Yawwa, to kun gani dole layi na farko aka fara executing. To shi yasa layi na farkon sai ya tafi lafiya lokacin da bamu yi kuskure ba. Kun ga layi na farko ya yi running, sai ya fito ya ce "Enter your username". To kun gani inda mun saka username ɗin, shi ma zai wuce gaba ya ce "Enter your age". In ma muka saka, shi ma zai wuce gaba. Abin da yasa ba zan koko bari in dai yi muku shi lafiya lau, saboda abin da yasa ita wannan text editor ɗin, tunda text editor ce ba IDE ba, da a ce IDE ne lafiya lau zan iya shigowa nan in ba da input ɗin. Misali nan da aka ce "Enter your username", kun ga space ɗin da na saka har shi ya fito. Misali zan ƙara running ɗin program ɗin. Kun ga na ƙara running ɗin program ɗin. To inda kun lura, wannan space ɗin da na saka gashi wannan da duk komai duka shi ma ya fito. Kun ga ya ɗan ba da space, ya ce "Enter your username", sai ya ɗan ba da space. Kun ga abin sai ya fi kyau. Sai misali in sa UC, misali in sa UC Habibu. To kun gani, to shi matsalan shi wannan text editor ne. Yawwa, text editor ne wannan, ba IDE bane. Da a ce IDE ne shine zai bani dama ɗin in saka in yi lafiya lau in ci gaba da aiki da program ɗin. Amma da yake text editor ne, bai da ainihin built-in interpreter, bai da built-in command line interface, bai da command line interface, to sai dai in je manually in yi aiki da na kan system nawa. Misali yanzu nan ko da na sa enter key, kun ga ba abin da ya faru. Kun gani ko? Ba abin da ya faru. To amma sai dai yanzu in yi running ɗin program ɗin, in yi running ɗin program ɗin a cikin command line interface nawa, za ku gani yanda ake yi. Yawwa, shi ma ya kamata ku koya, duk da dai cewa zan tattauna akan shi dama, zan tattauna akan running program a command line interface. Amma da yake kun san ni ina aiki da Ubuntu ne operating system. Yawwa, to kamar yanzu misali yanzu a cikin memory na nake. Yawwa, kun gan shi nan. Nan a cikin main memory na nake, memory ɗin system ɗin, default home directory nawa ko kuma user home directory. To directory, to ina iya yanzu sai in shiga, tunda file ɗin yana cikin document ne. Idan da za ku duba file ɗin, ga address ɗin file ɗin baki ɗaya, daidai inda yake cikin location ɗin da yake, yana cikin document folder, Cikin Python courses folder, sannan cikin pycourse.py. Yawwa, to idan zan shiga, sai in shiga kenan cd, in ce document. Kun gani, na ce cd document slash pycourse ko slash pycourse slash, ok, cikin pycourse shikenan. Yawwa, to shikenan, kun gani ga pycourse ɗin nan. To idan zan yi running, tunda ina da Python already installed, sai in sa Python, sannan sai in ce Python, sai in ce pycourse.py. To kun gani, to in zan yi running yanzu, kana gama rubuta ka sa Python, saboda ka yi installing Python interpreter a cikin system ɗin naka. Da yake jama'a nan kar ku manta ina aiki da different operating system, which is Linux, Ubuntu. Ubuntu nake aiki, Linux ne ba Windows ba. Yawa, ku a Windows yanda za ku shiga abubuwan daban yake. Yawa, yanda za ku buɗe command line interface naku, ma'ana CMD, ya akwai bambanci tsakanin yanda muke aiki a nan Linux. Yawwa, sai dai bambancin ba wai da yawa bane ba. Yawwa, to kun ga nan in nayi running ɗin program ɗin, misali bari in fara, yawwa, domin ku gani. To zan rubuta python pycourse.py. Yawwa, to idan nayi running, kun ga abu na farko, kun ga yanzu yayi running program ɗin namu. Daman zai tambaye mu "Enter your username". Kun ga idan da za ku lura da program ɗin, gashi mun yi running, sai kwamfuta ta tambaye mu enter your, ga tambayan nan, "Enter your username". Muna saka username ɗin, sai a tura shi a wannan memory location ɗin variable ɗin da muka yi ƙirƙira. Yawwa, to gashi nan kenan, sai mu saka username ɗin. Misali in saka UC Habibu. Yawwa, to kun gani, sai tambaya ta biyu aka ce "Enter your age". Idan da kun lura a can Sublime da na sa enter, enter, da yake in ka bayan ka saka value ɗin sai ka danna enter key. To a san Sublime da na danna enter key, kun ga bai yi mana ba saboda text editor ne. Wannan ɗaya daga cikin bambanci tsakanin text editors da IDE kenan. Shi IDE zai baka dama ka yi running terminal, yawwa, locally. Shi kuma wannan dole ba zai baka dama saboda text editor ne. Na daman na faɗa muku cewa bai ɗauke da kowane functionality. Yawwa, dole sai dai ka shigo ka yi wannan ɗin manually. To kuma amma yana da amfani da kusan duk wannan abubuwan manually da kanku. Yawwa, to gashi yace "Enter your age". Misali na saka 24, my age kenan. To kun ga sai bayan na saka wannan ɗin kenan, sai program ɗin zai ci gaba da running. Gashi bayan na saka, sai ya je layi na uku. A nan layi na uku kenan zai ƙirƙiri variable, ya shi program ɗin zai ƙirƙiri new variable memory location kenan, sai ya ba mu memory ɗin value ɗin AIU. To sannan sai a zo a nan a print line. To a nan jama'a, a nan ne za mu samu error. Saboda mi? In da kun lura na yi aiki da sunan da babu shi, my school. Yawwa, za ku gani, in ci gaba da running ku gani. Kun ga yanzu na saka wannan ɗin, sai in sa enter. Kun ga ina saka enter, ya zo layi na uku, ya ga lafiya lau. Yana zuwa layi na biyar sai Python ya samu error, trace back. Yawwa, most recent call, the interpreter call, the last call of the interpreter. Yawwa, lokacin da interpreter tana executing, last execution nata. Kun ga a cikin file ga har komai, tun daga cikin folder ta mai suna home, cikin wata folder mai suna UC, sannan cikin document, sannan cikin Python courses folder, sannan ga file ɗinmu nan pycourse.py. Sai aka ce a layi na biyar a cikin wannan file ɗin pycourse.py, kun ga daman sunan file ɗinmu pycourse.py. To aka ce a layi na biyar a cikin print function, kun gani suna, ga sunan da muka yi aiki da shi nan, my score. Kun ga name error, akwai kuskure ga sunan da muka yi aiki da shi mai suna my name, my school. Yawa, my school which is not defined. Kun gani ko? Is not defined, ba mu ba da definition ba.
Ba ta da ma'ana a cikin Python. Ba mu sanar da Python cewa wannan mun ƙirƙire ta ba, Python bai san da zamanta ba. Yawwa, to kun ga dole yanzu mu zo mu canza, mu maida shi school name kenan. Yawwa, kun gani? To a nan lafiya lau yanzu zai yi. Idan da za mu ƙara running ɗin program ɗin, yawwa, idan da za mu ƙara running ɗin program ɗin, kun gani, python pycourse.py. Kun ga muna cikin ainihin folder ɗin document, sai Python courses. Yawwa, to idan muka yi running yanzu, kun ga ce "Enter your username". Na ce UC, shine username nawa. Sai aka ce "Enter your age", sai na ce 24. To yanzu lafiya lau. Ah, "My school is not defined". Okay, ban yi saving file ɗin ba. Kun gani, ban yi saving ba, amma yanzu na yi saving. Yawwa, misali in ka canza file ɗin, in kai wani rubutu, ka ƙara wani rubutu, za ku ga file ɗin ya canza. Kun gani, zai baka wani dot daga nan sama. Kun ga ya baka wani dot. Yawwa, amma kana yin saving, ku lura da dot ɗin. Yanzu ina danna save, ina danna save haka, kun ga lafiya lau. Na danna Control S. To kun ga lafiya lau ya ɓace, ya nuna kawai multiplication sign. Kun ga yanzu na ƙara editing kuma ya ƙara canza. Sai na ƙara save, kun ga ya ɓace. To shine ban yi saving ba. Yawwa, to yanzu in na dawo na sake running, in na dawo na sake running, gashi kun gani, na sa UC username, na sa 24 age nawa, ina running, kun ga gashi ya man printing, ya zo layi na biyar, ya yi printing lafiya lau. Kaga UC comma, kun san comma ita ce kamar space kenan, comma 24 comma AIU. Yawwa, to kun ji, wannan shine input, user input kenan. Kun ga gashi na sa user input, kuma na yi inputting ɗin, na yi printing out ɗin komai. To wannan shine abin da ya kamata ku sani daman game da shi baki ɗaya, shine aikin shi kawai. Yawwa, za ka iya karɓan kowane data da numbers da komai da komai. Yawwa, to jama'a, wannan da nan ne muka zo ƙarshen bidiyo ɗin nan. Yawwa jama'a, da Allah ku taimaka, kullum fa sai na roƙe ku da ku taimaka ku yi subscribing. Yawwa, kullum sai na roƙe ku fa, ku taimaka ku yi subscribing, sannan ku yi liking, ku yi comment. In ma kuna da wani tambaya, ku yi comment a nan comment section na bidiyo ɗin, sannan ku yi sharing zuwa ga abokananku da ma 'yan uwa da abokan arziki da wanda kuke tunanin suna da interest a su koyi su ma programming languages. Na gode ƙwarai da gaske, na gode.